Godiya ta tabbata ga Ubangijin talikai. Godiya ta irin waɗanda suka sanya masu ni'ima suke gode mashi kuma suke ambaton shi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban samuwa, masoyin Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ɗin nan da ya ƙarar da rayuwarsa a cikin son manzo Allah. Ya bar ‘'ya'yansa da jikokinsa da masoyansa kayan gadon soyayyen manzon Allah. Su kayan Shehu, iyalan Shehu an halice su daga soyayya, sun rayu cikin soyayyen manzon Allah, za su mutu cikin son manzon Allah. Shin me kuke so in ce? Nuru ya ɗauko ni kawai ya zo ya kawo ni gidan giyan masoyan Shehu Ibrahim. An kawo mani kwalabe kala-kala iri-iri, wata maƙiyar ƙamshin ta ke bugawa an kawo da. To, ni kuma na ɗauko wata ƙatuwar kwalbar giya daga can na zo da ita, shin in fasa in ba ku ku kwankwaɗa ko in bar ku da wadda kun ka sha kaɗai haukatar da ku in narkar da ku? To bari in zaɓan maku, kuma na san za ku yarda da zaɓe na. Na ƙare cikin wadda kun ka bani, da ni da wadda ni zo da ita, abunda kuka ji to shine abun nema, kuma shine abun da zan ce, kuma shine abun da zan faɗa. Da ni da ku mun ƙare cikin Shehu Ibrahim, mun ƙare cikin Shehu Tijani, mun ƙare cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni wallahi Shehu Ibrahim yana gigita ni. Wai shi wai anya ko Shehu Ibrahim ba shi ne ma mamaki ba? Ni na ganin in mamaki na da jiki to Shehu Ibrahim. Ni ina ce kawai ina ta kurin nan Madina Shehu ce, Madina ce ka ta kuma na zo nan wai Kaduna garin gwamna ana cewa bariki, sai na iske wani kuma sha'ani daban. Wai ni ina kuri na ɗauko Shehu zan zo da shi Najeriya. Ina cikin tafiya sai ni ga tare nake da shi. Da ni zo yana zaune inda nake ina ganin ni ɗaya da abuna. Wai da ni zo sai ni iske wani kala Shehu wanda in bai yi shehun da ni ɗauko tare da shi ba to irin shi. Ga saƙo ina 'yan social media ku yaɗa. In ji ni, ni Sheikh Mansur, ɗan Shehu Mamunu, ɗan Shehu Ibrahim, ɗan Alhaji Abdullahi Babban. Na ce duk mai son ganin soyayyar Shehu Ibrahim mai motsi ya zo Najeriya. Ya ce wallahi wannan ziyara da na kawo Najeriya ta sani na gano wasu baitota na Shehu waɗanda yake faɗa sanda ya sauka Kano. Ya ce wallahi da na sauka a Kano wani abu wanda baya cikin tunanina ya bayyana gare ni. Na waye gari ina cewa wai shin kam ina Barhama, wa aina Barhama, wa ma Barhamu, wai shin ina Barhaman yake, menene wannan Barhama din, menene shi? Hatta fadau fi hubbihi wa hamu, har suka gigice suka ɗimauce a cikin sonsa. To sai yanzu na gane ma'anar wannan baitin. Waɗannan zaratan samari da ya kamata a same su gidan ƙwallo irin yanzu da yamma, ana can ana buga ƙwallo, su Messi suna can suna shan ƙwallo, amma su suna nan suna shan Shehu radiyallahu ta'ala. Yan uwa, ina taya kaina murna, ina taya ku murna da wannan gyambo na son Shehu radiyallahu ta'ala anhu da ya rarake zuciyarmu.
Albishirinku, son Shehu shi kaɗai ne abun da yake tun mai yinsa ba zai taɓa raguwa ba, sai dai ya ƙaru ya ci gaba. Soyayya ce wacce take da ita muke rayuwa, kuma ina tabbatar muku da ita za mu mutu. Gaskiya abun da ya fi bani mamaki kaf a cikin waɗannan wajen kwana 100 da na yi a Najeriya, abun da ya fi bani mamaki, bari in faɗa maku shi. Diwanonan Shehu da na gansu suna yawo da kafarsu a cikin kirazan samari a Najeriya. Samaratu hayati shaykh, in Shehu bishiya ne, to diwani su ne 'ya'yan bishiyar. To 'ya'yan bishiyar rayuwar Shehu Ibrahim da na same su shuke, dashe, haddace, aikace, karance, waƙe, sifance a cikin zukatan samarin Najeriya shine abin da ya fi burge ni. Wai ma'ana natijar rayuwar Shehu tana cikin samarin Najeriya. Kai, bari in faɗa maku gaskiya, ku ne ƴaƴan rayuwar Shehu, ya tace Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Don diwani na wurin ku. Na mace in za ka fara magana da mutane za ka fara gaishe su. To amma bari in muku maganan mu ta baba. Shehu ya ce wai albidaya fin nihaya. Wai sadda duk ka fara sannan ka gama. Ƙarshe yana cikin farko, farko yana cikin ƙarshe. Malam Isra'ila na gama diwani sai Shehu ya gama kama magana. Yana gama magana kuma wani abu za a fara. Kenan da ka gama da ka farawa. Ashe gamawa ita ce farawa, farawa ita ce gamawa. Ba don gamawa ba da ba a samu farawa ba, ba don farawa ba da ba a samu gamawa ba. Kenan ba gamawa ba farawa sai gamawa sai farawa. Ina gaishe ku da gaisuwa ta musulunci, gaisuwar masu imani, gaisuwar ƴan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku ɗauke ta, ku ɗauke ta, sai ku aza ta yanzu na fara kuma da farkon magana ta sallama. Ina muku godiya ga wannan taro mai zafi, zazzafan taro da na gani mai zafi wanda kuka yi mai. Sannan wannan irin sakin fuska, sakin fuska ya fi shimfiɗar tabarma wanda kun kai mani. Kowa yana jin kamar ya ɗauke ni ya cinye. In yana nuna wani abu, yana nuna cewa wai kuna kallo na da idon da Shehu ya ce da an kalle shi da shi da an ga annabi cikin shi. To da irin wannan idon kuke kallo na, sai a yanke maku hijabi, sai telescope ɗinku na hangen nesa sai ya hango Shehu Ibrahim cikin lali. Abin da ni fahimta kenan. Kamar dai ba ni kuke gani ba, Shehu Ibrahim kuke gani. Ina godiya ga Shehu Malam Ismail mai yabo, wanda na san shi tun da daɗewa. Shin ko kun san hususiyar shi? Bari in ɗan tona maku asirin shi. Ko kun san cewa ɗakin shi na farko, mazaunin shi na farko da ya shiga Kaulaha, a ɗakin Shehu yake zaune? Kun san wannan? Ko bai taɓa faɗa muku ba? To ya yi zama ɗakin Shehu. Shi nan da kuke ganin shi, ina cikin Shehu. A cikin ɗakin Shehu yake kwana, nan yake cin abinci, nan ya sato duk abubuwan nan da kuke. Ba ya da aiki sai ya kai ya komo tsakanin ɗakin Shehu da masallacin Shehu. Ashe ya zo da yan zabi da shi ne aska, ya zo yanka aljihu ya ɗebo. Da an gama magariba, an gama wasifa, sanda ake can ana latifu, sai kawai ka ji ya ɗauki diwani a cikin masallacin Shehu, musamman bayan mutuwa Aliyu Shayir. Mai zuwa ziyarar Shehu da asuba, ku tambaye su, suwa suke iske ya riga su kindin da Shehu yana karatun diwanin Shehu. Shekaru tili da yawa na sha ganin shi a wannan halin da na faɗa maku, ni ga naune ba jiyau ba. Har sai da aka waye gari Malam Sama'ila nan da kuke gani da diwanin Shehu da jinin jikin shi sun cuɗanya sun zama abu ɗaya. Mai musu ya kawo ɗan aska mu ɗan yanka ya gani, in jinin ya rubuto zai fara Diwani, in ana diwani wallahi Malam Isma'ila bai jin yunwa. Ku kuna shaidun wannan. Sai da aka waye gari Malam Isma'ila ya cika cinjum, da ya cika cinjum, ka san in duron ya cika da ruwa bai motsi. In ka ci duro na motsi bai cika ba rabi ne, amma in ya cika yayi tam ko kwankwasawa ka yi bai amo bai ansawa. In ka kwankwasa drum ka ji yana kuka yana ansawa, akwai inda ruwan bai cika ba. To shi ya cika har yana zuba. To da ya fara zubowa sai aka kunna mashi wani hoho daga ƙasa, sama yana zuba, kuna sha, kuna tsoron kan drum ɗin ya ƙare, can kuma an yi wayarin da famfo daga ƙasa ba ku gane ba. Masu yawan bautar Allah, ‘yan fatin Rabi'atul Adawiyya masu raka 100 sallama 50 tsakar dare, to suna isa a hadarar wilaya saboda bauta. Bayan sun ci ‘yan karan wahala shekaru tili, ba cin mai daɗi, ba shan mai daɗi, ba zama tare da masoya da abokai, kullum kana cikin halwa da ɗai ji daɗi. Amma mu almajiran Shehu mu ci mai kyau. Tam shiga ɗakin nan ka ga rakin abincin da Malam Sama'ila ya kawo muna. Mu sha mai kyau. In ka je ka ɗan tsallaka daga can akwai ɗan wani wuri za ka ga wasu kuloli kalolin abun sha wurin. Mu sa mai kyau, ku kalli a baya ta ji ta Malam Mansur. Mu zauna wuri mai kyau, dubi falon shi. Sannan in ka zo diwanin wilaya sai kai ta waige, kai ta waige, sai ka hangi wasu mutanen da annabawa suke gulmarsu, suna cewa waɗancan mutanen kam su wane ne? Wannan annabi ya tambayi wannan sai shi wallahi ban gane su ba, amma da a ɗan matsa da duba ko kuma a tambayi annabi wani kila ya gane su. Har a matsa sai a ce ai almajiran Shehu ne radiyallahu ta'ala. Daga farko da ka shigo shikenan sai ka shige.
Sahibul bait.
Wani lokaci sai ka gan mu muna budum-buduma, muna abun da muka ga dama a hadarar annabta. Wani lokaci kuma saboda tsabar sakuwa sai mu zo hadarar wilaya ta Shehu Tijjani mu yi abun da muka ga dama. To in muna so mu nuna kasaitan mu sai mu ce mun tahi hadar akhiru tajalliyati wa muzhirul asma'i was sifati Abdullati Abdullahi Maulana Sheikh Ibrahim. Sai mu je hadar khilafa, sai mu zauna, sai mu ce to me za a gaya mana, mu yan gidan khilafa ne. Sai ni ina maku godiya ga wannan katotuwan nema da Allah ya yi muna. Ina gode ma wanda duk yake gurin nan. Abin da zan faɗa muku, ina shaidu duk wanda ya zo na wurin ya zo don Shehu Ibrahim. To ni kuma ina so in tabbatar muku da kun ka zo kun samu Shehu Ibrahim. Ni ma ina so in sanar muku na zo nan don Shehu Ibrahim, kuma da ni zo sai na samu Shehu Ibrahim a cikin. Saboda haka ba na gishiri in baka manda ne mun kai, kan ku riƙa ganin wani dan Shehu ko jikan Shehu, a'a, masoyin Shehu ne ya zo wurin masoyan Shehu, ya zo wurin su don Shehu, ya samu Shehu cikinsu, suka karɓe shi dan Shehu, suka sami Shehu cikinsu. Cikin mu ba wanda zai ma wani gori, kun bani na baku, da kun ka bani na ansa, da ni baku kun ansa ba bashi. Ina gode ma mukaddamai waɗannan dattijai da na gani suna kafaɗa da kafaɗa da samari. Babu shakka waɗannan dattijai ku girmama su, na iban Shehu Ibrahim ne, ku mutunta su. Wanda duk ya masu hidima Shehu ya masa hidima. Wanda duk ya fi albarkar su, albarkar Shehu ce yake nema. Saboda wanda duk ya jonu da jonan ne ya jonu, da zarar ka caja waya, ka sa data, ka sa kuɗi, sai network. Shehu Allah ya zaɓan mashi zaɓaɓɓu a cikin sahabban shi. Tun daga azal har abada. ‘Yan uwa, da kun ji an ce wannan ya riga ku ga Shehu, ku so shi, ku girmama shi, ku bi umarnin shi, Ku sani in su kun shiga motar su sun ka tuka waɗannan direbobin ba inda za su kai kuɗin ba wurin Shehu Ibrahim ba. Ina godiya gare ku keɓance, kai ne dalilin zuwa na wannan guri, ka kora mu zuwa ga alkhairai. Babu shakka kai direban alheri ne. Hidimarka ga hadarar Shehu ina ma albishiri ta yi kaɗan ta tafi banza ba ta isa ba. Ina roƙon Allah ya ba ku madadi a bayyana da ɓoye. Allah ya ba da arziki mai ƙarfi, Malam Ismaila ya zama kamar Hitler a anguwan nan ya mamaye ta da haka Shehu. Zan yi wata magana, kowa ya karkaɗa kunne ya ji. Kun taɓa jin magana da muryar Shehu Ibrahim? To yanzu na cire rigan Mansuru ɗan Mamunu. Zan yi magana a matsayina na Shehu Ibrahim Inyas. A saurara, ba wasa cikin wannan.
لم تكن معصية يقضيها الله.
Wanda duk ya zo nan da wata buƙata wadda babu sabon Allah a cikinta, Allah ya biya mashi babu shakka. Na lamunce maku ni Shehu Ibrahim biyan dukkan bukatun. Albarka ta ni Shehu Ibrahim da nake magana cikin kwalli. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.